Ya ce kursiyuhu ɗin nan yana nufin ilmuhu, ilimin Allah. Muna fahimta? Kun ji fassarar ku daga sahabiwa Abdullahi dan Abbas. To babban malami Ahmad Shakir, Allah ya gafarta mishi, da yake kun ga ƙwararren malamin hadisi ne, babban malami ne, wato Ahmad Shakir aya da cikin ayoyi a wannan lokaci akan ilimin hadisi. Muna fahimta? Duk yawanci manya-manyan littafan da za ga Ahmad Shakir ya musu aiki. Yanzu Musnad na Imamu Ahmad, Ahmad Shakir sai da ya mishi ta'aliki, ya takhrijin hadisan ciki. To haka zalika yawanci ku duba Ibnu Kathirin ɗin nan, da Ibnu Kathir tafsirin kusan mujalladai 8 ne. Ahmad Shakir ya zo ya ce maka ga umdatu tafsir, zai kawo maka abin da ya inganta daga ciki. To da ya kawo maka wannan gaban cewa daga cikin malamai akwai wanda suka fassara kursiyu, wasu ke cewa ma'anan kursiyu shine ilmu, ilimin Allah. Wasu malamai suka ce ma'anan kursiyu yana ɗaukar ma'anan al'arsh, al'arshi da karan kan shine kursiyu. Wasu malamai suka ce al-kursiyu shine mawdi'ul qadamaini. To yanzu sai ya fara kawo maka maganar da suka jingina zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas akan cewa idan aka ce al'arsh ko al-kursi ana nufin me? Ilmuhu, ma'ana ilimin Allah. To yanzu idan wani fa bai kware da tafsiri ba, muna fahimta, kawai in ya karanta maganganun a cikin Ibnu Jarir Tabari a cikin littafin Jami'ul Bayan, ko ya karanta a cikin Ibnu Abi Hatim Razi tafsirin shi, ko ya karanta cikin Ibnu Kathir, kawai shi kenan sai ya ce ai duk wanda ka tafi akai yayi. A ba duk wanda ka tafi akai yayi ba, dole sai kai bincike gano wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. To shi Ahmad Shakir, Allah ya gafarta mishi, sai ke cewa at-Tabari, Imamu Tabari ya kawo wannan wa isnaduhu jayyidun, kuma ya kawo isnadin zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas, kuma isnadin jayyidi ne, walakinahu shadhun. Yace sai dai wannan atharin shadhi ne, mukhalifun li thabit sahih an Ibn Abbas kama sayati, domin ya saba wa abin da ya tabbata ta hanyar da tafi wannan hanyar nagarta ta ruwatu waɗanda suka fi wannan nagarta daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa ma yukhalifu thiqatul bihil mala'iti fashaz. Muna fahimta? Abinda aka samu waɗanda suke thiqat ne sai suka saba ma abin da waɗanda suka fi su nagarta suka ruwaito, shine abin da yake shazi. To don haka wannan fassarar cewa sahabi Abdullahi dan Abbas ya fassara kursiyun Allah a matsayin ilimin Allah maɗaukin sarki, to wannan menene? Shazi ne zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas. To kun ji ansa ta farko da malam ya bayar tattare da waɗanda suka tafi a wannan fassara. Qala Ibn Abi Hatim, ya ce Ibn Abi Hatim Razi ya ce wa ruwaya an Sa'id ibn Jubair mithluhu, kuma an ruwaito daga Sa'id dan Jubair kwatankwacin fassarar nan na sahabi Abdullahi dan Abbas, wanda ya tafi akan cewa kursiyu ana nufin ilimin Allah. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya gafarta mishi, yake cewa wa qala akharuna, ya ce wasu malamai suka ce, wato ku duba ku ga wani abu, Ibn Jarir at-Tabari kun san ya tafi akan cewa ma'anar kursiyu shine ilimin Allah. Ga Jami'ul Bayan na tafsirin Ibn Jarir Tabari, abinda ya tafi akai, muna fahimta, shine kursiyu bai ka zo ka ce wasi'a kursiyu samawati wal arda, cewa kursiyun Allah ya yalwaci sammai da kasai, ma'ana ta fi faɗi, ta fi girma, ta fi yalwa akan sammai da kasai. Duk girman sama da girman kasai gaba ɗaya, kursiyun Allah ta fi su yalwa. Muna fahimta? To a nan sahabi Abdullahi dan Abbas, sai Ibnu Jarir Tabari da Ibnu Abi Hatim Razi sai suka kawo fassara cewa kursiyun Allah ana nufin ilimin Allah. Kuma wannan fahimtar fa akan ta ne Ibnu Jarir Tabari ya tafi, abun mamaki. Wa qala akharuna al-kursiyyu mawdi'u al-qadamaini. Wasu daga cikin malamai mafassara alqur'ani, kuma daga cikinsu akwai sahabi Abdullahi dan Abbas. Kai, wannan shine ma zance mafi inganci akan abin da sahabi Abdullahi dan Abbas ya tafi akan cewa al-kursi shine mawdi'ul qadamaini.
Wajen da Allah maɗaukin sarki ya ajiye gababuwan shi. Muna fahimta? To a nan manta ƙa'idan Ahlus sunna shine duk siffan Allah maɗaukin sarki da ya zo, to kana faɗin shi ne a bisa zahirin shi, ba tare da ka buga misali ba, ba tare da ka kayyafa ba, bila tamthilin wala ta'tilin wala takyifin. Muna fahimta? To sai mu gudanar da shi a bisa ka'idan laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. E, mun ji Ubangiji ta'ala ya daidaitu sama da al'arshi shi, ko ba al'arshi ne ke ɗauke da Allah ba, Allah ya daidaitu sama da al'arshi shi ne. To a ƙarƙashin ƙa'idan wani kaifiya sai mu ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ubangiji ta'ala ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khalaqallahu Adama ala suratihi, Allah ya halicci Annabi Adam a bisa surar shi. Muna fahimta? Damirin ya'udu ila Allah, damirin na komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Amma ƙa'idar Ahlus sunna shine kada tunaninka ya ce kaman Annabi Adam, a sai ka gudanar da shi a bisa ƙa'idar laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To kun je yake cewa mawdi'ul qadamayn. Thumma rawahu an Abi Musa was-Suddi wad-Dhahhak wa Muslim al-Batin. Wa rawa Shuja' bin Makhlad an Ibn Abbas qala su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an qawli Allah wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, qala kursiyuhu mawdi'u qadamayhi. Abu Musa al-Ash'ari ko Shaja' bin Makhlad daga sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa su'ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, cewa an yi wa annabin Allah tsira da amincin Allah tambaya an qaulillahi ta'ala, tattare da fassarar faɗin Allah wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, cewa kursiyun Allah maɗaukin sarki ta yalwaci sammai da ƙasai. Ƙala, sai manzon Allah ke cewa kursiyuhu mawdi'u qadamaihi, cewa kursiyun Allah maɗaukin sarki bigire ne, waje ne da Allah ke ajiye kafa. Wal arshu la yuqaddiru qadarahu illa Allah azza wa jalla. Amma kun ga al'arshi, babu wanda ya san iya girman shi sai Allah maɗaukin sarki. Muna fahimta? Shi yasa in ka duba irin waɗannan halittun, na rantsi da Allah, abu ne wanda zai riƙa ƙara maka imani. Shi yasa Allah maɗaukin su cewa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Cewa ma qadarullah haqqa qadari, ba sa girmama Allah haƙiƙanin girmama shi. Yace wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah, duk duniyar kakab Allah maɗaukin sarki zai dinke ta ne a hannun shi ran tashin kiyama. Was samawati maqwiyatun bi yaminihi, kuma sammai Allah zai nannade su a daman shi. Yasa Allah ya ce yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub, haka Allah zai nannade sammai kamar yadda ake nannade littattafai ko fefofi na littafi. Kama bada'na awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Shi yasa yanzu ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallama a fassarar shi yake cewa kursiyuhu mawdi'u qadamaihi, kursiyun Allah mawdi'u qadamaihi wal arsh. Yanzu kun ga akwai bambanci tsakanin al-kursi da ne al-arsh kenan, tun daga shi manzon Allah ya bambanci. Dan haka waɗanda za su zo su ba da fassara akan cewa kursiyun Allah madaukin sarki shine al'arshi, kun ga manzon Allah ya yi inkari cewa ba mi ba, ba al'arshi ba ne ba. Yake cewa kaza aurada hadha alhadith al-hafiz Abu Bakr ibn Murduwayhi wa huwa ghalatun, wa qad rawahu Waki' fi tafsirihi an Ibn Abbas qala al-kursi mawdi'u al-qadamayn. Yace a haka al-hafiz Abu Bakr ibn Mardawayhi ya kawo wannan atharin wa huwa ghalatun, wa qad rawahu Waki'un fi tafsirihi, sai dai Waki' ya ruwaito shi a cikin tafsirin shi an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, qala, yake cewa Al-kursiyu mawdi'ul qadamaini. Kun gane me ghaladin? Ghaladin shine da ya ce manzon Allah ya ce ya rafa'a shi zuwa ga manzon Allah, amma sai yake cewa abin mawqufi ne akan sahabi Abdullahi dan Abbas. To yanzu ku duba, wannan na daga cikin hadisi mawqufi wanda lahu hukumun rafa, yana da hukunci na rafa'a shi, cewa za a ɗaga shi zuwa ga manzon Allah ne, domin ba zai yi sahabi Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan da mujarradin ra'ayin shi ba. Fassara abin da yake kursi al'amari ne na gaibu. In bai samu fassarar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kun ga ba yadda za a iya zo ya raba zuwa ga manzon Allah ko ya faɗi fassara irin wannan da san ran shi da ra'ayi. Wal arsh la yuqaddiru ahadun qadarahu. Yake cewa kun ga al'arshi babu wanda ya isa ya iya sanin adadin girman shi. Yace wa qad rawahu al-Hakim an Ibn Abbas mawqufan mithlahu, cewa al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas mawqufan, mawqufin mithlahu. Wa qad qala sahihun ala shart ash-shaykhayn wa lam yukharrijahu. To shine babban malami Ahmad Shakir, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Kun ga an kawo fassara guda biyu, dukkaninsu daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Fassara ta farko, wasi'a kursiyuhu, ya ce ilmu, wanda tun ɗazu mun ji Ahmad Shakir ya maza maza ya ce wannan fassarar daga sahabi Abdullahi dan Abbas shadhun. Fassara na biyu, mawdi'ul qadamain. Sai yake cewa hadha huwa sahihu thabit an Ibn Abbas. Yace kun ga wannan fassarar shine abun da yake ingantacce kuma tabbatacce daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa amma riwayatu sabiqa anhu, ya ce amma kun ga riwayar da ta gabata daga sahabi Abdullahi dan Abbas cewa ya fassara kursiyu da ma'anin ilimin Allah, bi ta'wilil kursi bil ilm, ya ce fa hiya riwayatu shadhatu, ya ce riwaya ce wacce take shadha, la yaqumu alaiha dalilun min kalamil arab, cewa babu wani dalili tabbatacce daga maganganu na Larabawa da yake tabbatar da wannan. ولذلك رجح أبو منصور الأزهري الرواية الصحيحة عن ابن عباس. Shi yasa Abu Mansur Al-Azhari ya rinjayar da fassara wacce take ingantacciya daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa qala, yake cewa wa hadhihi riwayatun ittafaqa ahlul ilmi ala sihhatiha, cewa kun ga riwayar da ta fassara al-kursi da cewa yana nufin mawdu'ul qadamaini, malamai sun haɗu akan ingancinta. Wa man rawa anhu fil kursi annahu al-ilmu faqad abtala, cewa duk mutumin da ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas cewa ya fassara kursiyu da ma'anin ilimin Allah, cewa gaskiya bai dace ba. Yace wa qad ikhtara at-Tabari al-qawl al-batil. Muna fahimta? Yanzu ku duba abin da Ahmad Shakir ce, Allah ya gafarta mishi, yace amma abun mamaki, sayyidul mufassirina shine wa? Shine Imam Ibn Jarir at-Tabari. Yace sai ya rinjayar da magana wacce take al-batil, maganar da bata tabbata zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas ba. Wa rajjahahu duna hujjatin qa'ima, ya ce kuma sai ya rinjayar da wannan ba tare da wata hujja tsayayya ba. Wa radda alaihi akhi as-sayyid Mahmud Muhammad Shakir raddan qawiyan nafisan. Yace dan uwana Mahmud Muhammad Shakir, kun ga wannan shi Ahmad Muhammad Shakir haka, to sai ya ce dan uwana Mahmud Muhammad Shakir ya ce yayi raddi tsayayye ne mai gwaɓi, muna fahimta, akan Imamu Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin shi da yawa tahqiqi. Yanzu ku duba ku ga Ibn Jarir Tabari, Allah ya gafarta mishi, akan abin da ya tafi kenan ba. Misali, kun ga da ya zo cikin magana sai ce wa amma alladhi yadullu ala sihhatihi zahirul Qur'an fa qawl Ibn Abbas alladhi rawahu Ja'far ibn Abi al-Mughira an Sa'id ibn Jubair anhu annahu qala huwa ilmuhu. To kun ji shi Ibn Jarir Tabari sai ya rinjayar da magana, yace zance mafi inganci wai shine fassarar da aka yi zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas cewa ilimin shi ne. Amma gaskiya Ibn Jarir Tabari ya kuskure, Allah ya gafarta mishi. Iya abin da za mu faɗi kenan, mu ce yayi kuskure. Muna fahimta? Wannan ba zai ja mu ce to yanzu bari mu rushe tafsiri na Jami'ul Bayan, ba za mu riƙa sauraron shi ba. Ko kuma Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya yi kurakurai Na abin da ya shafi al'asma'u was sifat a cikin Fathul Bari. Muna fahimta? Sai mu ce to shikenan, bari mu watsar da Fathul Bari, ba za mu karanta ba. Imamu Muslim a cikin Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, yayi kurakurai irin waɗannan. Sai mu ce to shikenan, bari mu watsar, ba za ba su da amfani. Ba haka malamai magabata suke ta'amulantar malamai waɗanda suka yi kuskure akan wannan. Ba ganganci suka yi ba. Muna fahimta? Ba ganganci ba ne, a kuskure ne wanda duk ɗan adam ba zai taɓa kuɓuta daga irin wannan zamiyar ba. To alhamdulillah, gara kai a cikin tafsirinsu, muna fahimta, za ka iya cewa to gashi a waje kaza na cikin Suratul Baqara Ibnu Jarir Tabari ya yi fassara wacce ta saba fassarar salaf a aya kaza. To an ji ɗaya. To kai idan ka zauna cikin awa ɗaya na tafsirin Qur'ani, tuba tubai nawa kake yi? Shi gashi duk a cikin tafsirin nashi ne wannan, mujalladi kusan 20 da wani abu ne na tafsirin Alqur'ani. Shi yasa ku duba ku ga, wallahi ina mamaki, za ku ga da yawa duk matasan nan da suka dawo daga ƙasan waje, ya je Sudan, ya je Misra, ya dawo da zafin kai da ɗanyen kai da ɗumin ƙirji, ya zo yana kiran sunayen malaman da sun isa su haife shi a shekaru a cikin dawa. Shekarun shi dududu 29 a duniya, shekarun shi dududu 30, 31 a duniya gaba ɗaya. Bai wuce shekara 1 zuwa 2 da fara da'awa ba, kuma ba ma wanda ya recognizing din shi at national ko state level din shi ma, kai ko local government ba recognizing din shi ba, illa iyaka mai wa'azin anguwa ne kawai. Yana zuwa sai fara ɗebo waɗannan malamai irin su Malam Jafar, irin su Malam Albani, duk ya bid'antar da su gaba ɗaya. To ba gashi yanzu suna ta tufka da warwara ba? Sai ya dawo ya ce ya janye sukan da ya yi da bid'antar wanda ya. To dama kar ka janye mana, wake kirgawa da kai? Kare da gudun layya. Muna fahimta? Yanzu kare ne wa yana in layya ta zo, kare sai ya gudu. A'a, to wake kirgawa da shi dama? Dan ka zauna kana tantirin mara kunya, baka ji bugu a jiki ba, ka zauna ka kira malami kamar Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, malami kamar Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, malamin kamar wani Dr. Ahmad Bamba, malami kamar wani, kamar a ce Professor Muhammad Thani Umar Musa Rijiyar Lemo, wai a ce a samu ɗalibi ɗan figigi ya zauna yana cewa ɗan bid'a ne, ya yi bid'a, ɗan ikhwan ne, ko kunya babu. Ko da ke mun samu yanayinmu ne a cikin ƙasar da ba ta martaba ilimi da malanta. Mutum ya je ya zauna ya yi bincike. Muna fahimta? Ko mu yanzu tafsirin da muke ɗin nan, na rantse da Allah ba na gama bincike har in zo karatu, sai dai in zo in faɗa abin da ya sauka kawai. Kuma ina fassarawa ne daidai gwargwadon waɗanda ke saurare na da waɗanda kuma za su saurare ni. To amma ko a haka na yanzu awa nawa, ballantana mutumin da shi ya haƙaƙe matsalan, ya bincike, ya yi shekara, shekarun haihuwarmu, shekarun da yana da awa ko fiye da haka. Sai ka zo ka zauna cikin binciken da kai na awa ɗaya, ka rushe shi gaba ɗaya a cikin shekaru 40 ɗin shi da ilimi. Yanzu ku duba ku, akwai wani mara kunya da ya fito daga gidan yari kwanan nan, da ya je gidan yarin sati 2 ko sati 3, saboda cin mutuncin malamai ne aka yi shi gidan yari. Ba fa matsala ta aƙida ba. In matsala ta aƙida ne, gaya mana shi wancan wace bid'a yayi ka kafirta shi, ko wace bid'a yayi ka fito wa mutane ka ce abin da ya kaza bid'a, bid'a, bid'a ne. A cin mutuncin malamin yayi a jihar Bauchi, shi kuma ya cewa ba zai iya ɗauka ba, don haka sai ya sa lauyoyi suka kai shi kotu. Kotu kuma ta tura shi gidan gyaran hali na sati 1 ko sati 2 ko sati 3, iyakarta kenan fa. Duk da cewa ba ina goyon bayan malami wani an ce ya ci mutuncin wani a saboda malamai idan ka bi tarihinsu za ka ga irin raddin da suke wa juna. Wallahi akwai wannan. To wai da ya shiga ya fito, wai shine ke cewa ya samu an fahimci addini ta hanyar kama shi ɗin nan da aka yi fiye da yadda aka fahimci addini a tsawon da'awan Malam Albani da Malam Jafar.
Ci gaban da ya samu.
E, ci gaban da ya samu da kuma fahimtar addinin da aka yi.
In yaquluna illa kadhiba. In yaquluna illa kadhiba, wannan bana bakwai ne. Allah madaukakin sarki shi kiyaye. Wallahi bai samu wani a majalisin ya mai hangurba ba ne. Kuma irin wannan sai ya tara su ya faɗi sai su yi kabbara. Shi yasa wallahi bari ku ji wani abu. Wallahi na rantse da Allah yana da matuƙar kyau duk wanda zai zauna ya dawo ya ji tsoron Allah akan abin da zai faɗi. Yanzu kun ga mun zauna haka ko? Wallahi da zaran mun gama karatu a nan ko, ba zan kwanta ba sai na saurari karatu na tun daga farko har ƙarshe. Saboda me? Saboda na san akwai ranar da za a maimaita mu. Akwai ranar da za a maimaita. Ba wai ka faɗi ba kawai, in da aka yi nishaɗi a yi nishaɗi, inda aka soki wani a soki wani, a za a maimaita. Shin Allah maɗaukin sarki siyasa an maimaita maka ba? To da haka kun ji babban malami Ahmad Shakir gashi maganin da ya cewa Ibn Jarir Tabari Allah ya gafarta mishi ya yi kuskure kuma ya rinjayar da maganar da take ba daidai ba, don haka Allah ya gafarta mishi. Abin da yake daidai shine mawdi'ul qadamaini, shine abin da ya tabbata daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Za'ama ba'dul mutakallimina. To kun ji fassarar malamai da suka yi saɓani. Wasu suke cewa abin da ake nufi da kursiyu shine ilimin Allah, wasu kuma suke cewa abin da ake nufi da kursiyu shine me? Shine mawdi'ul qadamai, wanda ita ce fassara mafi kyau. Za'ama ba'dul mutakallimin, wasu daga cikin malaman falsafa, wanda na gaya muku falsafa ko sharri gare shi a tattare da addini. Muna fahimta falsafa, wanda daga cikin malamai akwai waɗanda suka ƙare rayuwarsu akan ilimin falsafa. Wasu daga cikinsu Allah maɗaukin sarki sai ya taimake su a ƙarshen rayuwarsu, sai suka dawo sai suka tuba su gane gaskiya. To amma matsalar shi ne ya ƙarar da ƙarfin shi da ƙuruciyar shi duk a fagauniya ta falsafa. Sai daga ƙarshen rayuwar shi kuma ya riga ya ɓata lokaci. Kamar misali Imamul Ghazali, Allah ya gafarta mishi. Imamul Ghazali malami ne ba falsafi, amma daga ƙarshen rayuwar shi ya dawo ya tuba. To matsalar yanzu sai ka ga littafin da Imamul Ghazali ya wallafa a lokacin da yake ganiya na ash'ariyanci da ganiya na falsafanci, sai ka ga mutanenmu kuma sun zo yanzu shine abun tutiyarsu. Shi fa a ƙarshen rayuwar shi ya gane kuskuren shi, ya dawo ya gyara, ya tuba zuwa ga Allah. Amma ko kuma yanzu abin da ya rubuta lokacin da shi yake wannan gane na shi, sai ku ɗauko yanzu kuma akai ku ya ɗaura al'umma. Shi yasa mawaƙi cewa nihayatu iqdamil uqul iqalu wa akhiru sa'yil alamin dalalu. Yace wa arwahuna fi wahshatin min jusudina wa akhiru dunyana adhan wa wabalu wa lam nastafid min bahthina tula umrina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Har wanda yake cewa la'amri faqad tuftu al-ma'ahida kullaha wa sayyartu tarfi bayna tilka al-ma'alimi falam ura illa wadi'an kafi ha'il ala dhaqanin fi qari'i sinni nadimi. Duk wa'in da suka yi na dama. To amma wani sai ya zo dare ɗaya. Shi yasa Allah ya gafarta wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah sai da ya rubuta littafin da ya musu kwankwatsa. Muna fahimta? Ya rubuta Al-Fatwa Al-Hamawiyyatul Kubra. Ɗalibin shi Ibn Qayyim ya rubuta As-Sawa'iqul Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila. Gurnet haka yasa wa littafin As-Sawa'iqul Mursala, kwaran kwatsa aikakki kawai. To shi yasa bari ku ji wa za'ama ba'dul mutakallimin, Wasu daga cikin malaman ilmul kalam suka tafi akan cewa ala ilmil hay'atin min al-islamiyyina anna al-kursiyya indahum huwa al-falaq ath-thamin. Wai da Allah madaukakin shi wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, sai suke shine al-falaq ath-thamin, wa huwa falaq ath-thabit alladhi fawqahu falaq at-tasi'. Wanne ne al-falaq ath-thamin? Masu astronomers kenan, ba astrology ba, masu ilimi na astronomy sai suka tafi akan cewa kursiyin Allah maɗaukin sarki shine wanne ne? Guda tara ne: Mercury, Venus ko Earth, Mars, Jupiter, Saturn, sai me? Uranus ko Neptune. To Neptune kun ga shine alfalaku me afami. To suka ce shine, suka tafi akan cewa shine wai kursiyu, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda, sai ce shine Neptune. Waɗannan duniyoyi ne ba masu zaman kansu ba. Mu a wanne muka faɗo? Muna Earth, haka ne? To suka tafi akan cewa wannan shine wa huwa al-falaq al-athir wa yuqalu lahu al-atlas, wa qad warada dhalika alaihim akharuna, wa qad Radda dhalika alaihim akharuna. An samu da yawa a musu raddi. Wa rawu Jarir min tariq Juwaybir عن الضحاك عن الحسن البصري أنه كان يقول الكرسي هو العرش. Yace Ibn Jarir Tabari, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya ruwaito ta hanyar Juwaibir an Dhahhak an al-Hasan al-Basri annahu kana yaqulu al-kursi huwa al-arsh, cewa al-Hasan al-Basri ya tafi akan fassarar cewa kursiyu shine al'arshi. Kursiyu shine me? Al'arshi. Kun ji maganganun malamai. To babban malamin Ahmad Shakir ke cewa Juwaib ibn Sa'id al-Azdi da'ifun jiddan. Yace kun ga wanda ke cikin isnadin shine Juwaybir, muna fahimta, ad-Dhahhak shine Juwaybir ibn Sa'id al-Azdi, yace da'ifun jiddan. Dan haka kaga wannan isnadin ba ma zai tsaya da shi ba, bal na ya kawo fassara yace al-Hasan al-Basri ya ce al-kursi shine al-arsh. Yace was-sahihu anna al-kursiyya ghayru al-arsh. Yace gaskiya zance mafi inganci kursiyun Allah madaukin sarki ba shi bane al-arsh, wal arshu akbaru minhu, al-arshi ya fi kursiyu girma, kama dallat ala zalika al-athar wal akhbar, kamar yadda athare da hadisai tabbatattu suka tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yanzu kun ga wasi'a kursiyyu samawati wal ard, kursiyun Allah shine mawdu'ul qadamai, zance wanda yafi inganci. To shine nazo mana da wani bahasi, muna fahimta, domin mu ji yaya kursiyun Allah madaukakin sarki, ya girman shi yake, muna fahimta. To shine anan akwai hadisai waɗanda suke tabbatar mana da yadda girman kursiyu take na Allah madaukakin sarki, wanda bi majma'i turuq hadithun hasanun li ghairihi yake komawa, muna fahimta, hasanun ne li ghairihi. Domin zan faɗin mana hadithan da hanyoyin da suka zo da malaman da suka fita, kuma in faɗi hukuncin kowane hadithi a cikinsu. Sa'an nan sai mu ji menene malamai suka faɗi tattare da girma na kursiyun Allah malaukin sarki. Na farko akwai hadithi na Abu Dharr al-Ghifari, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda, wanda marfu'an bi lafzi mal kursiyyu fil arshi illa ka halqatin min hadidin ulqiyat bayna dhahra ko bayna dhahrai falatin min al ardi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yace mal kursiyyu fil arsh, kwatankwacin misali da za a iya buga maka akan kursiyu tattare da al'arshi shine kamar ka samu kwandala ka jefa cikin dokan daji. To haka kursiyu take in ka kwananta ta da girman mai al'arshi.
Sammai kuwa guda bakwai ɗinnan da ƙasai bakwai gaba ɗaya, kwatankwacinsu da kursiyun Allah maɗaukin sarki shine kaman ka samu ƙwandala bakwai ka jefa a cikin dokar daji. Shine kwatankwacin ka ɗauki sammai bakwai ka jefa a cikin kursiyu. Ita kuma kursiyu ka ɗauka ka jefa cikin al'arshi, to kaman ƙwandala ɗaya ne ka jefa a cikin dokar daji. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa wa ma qadarullah haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wannan hadithin Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahih littafin shi, da Imam al-Baihaqi a cikin al-Asma' was Sifat, da Imam al-Ajurri a cikin al-Arba'un hadithan, da Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq ta hanyar Ibrahim bin Hisham bin Yahya, shi kuma ya ce daga an jaddi an Abi Idris al-Khawlani an Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya kara musu, Allah ya kara mushi yarda. A cikin hadisi yake cewa mas-samawatu sab' ma'a al-kursi illa ka halqatin mulqat bi ardi falatin wa fadl al-arsh 'ala al-kursi ka fadl al-falati 'ala al-halqa. Yake cewa sammai bakwai misali da zaka jefa cikin al'arshi shine misali shine ka ɗauki sammai bakwai ka jefa cikin kursi shine kamar ka ɗauki kwandala guda bakwai ka jefa a cikin dokar daji. Ana maganar dokar daji ne. Yanzu ka jefa kwandala bakwai a cikin masallacin ai za ka gan su. To in ka je ka samu cikin kwangila gaba ɗaya ka jefa kwandala bakwai ba, to ana maka maganar daji ne gaba ɗaya, jeji ka jefa kwandala bakwai a ciki. To kun ga girman kursiyu kenan. To shi kuma girman al'arshi in ka kwatanta da kursi kamar ka ɗauki kwandala ne ka jefa a cikin dokan daji. Kun ga sammai bakwai, kwandala bakwai ka jefa a cikin dokan daji, haka? To kursi kuma ka ɗauki ita kaɗai ka jefa cikin al'arshi kamar ka ɗauki kwandala ɗaya ne ka jefa cikin dokan daji. Wa isnaduhu da'if. Isnadin wannan hadithin da'ifi ne. Shi yasa na ce kun ga yartaqi ila darajati al-hasan li ghayrihi bishawahid. Muna fahimta? Hadithin kan iya tashi zuwa ga daraja na al-hasan li ghairi ta hanyar shawahid. Akwai sauran hadisan da suka mara mishi baya. Wannan hadisin da muka faɗi akwai Ibrahim bin Hisham bin Yahya, shine Ibnu Yahya al-Ghassani, wanda Ibnu Abi Hatim ar-Razi ke cewa fa azunnuhu lam yatlub al-ilm wa huwa kadhab. Ibnu Abi Hatim ar-Razi ya ce ina zaton bai karatu a wajen malami ba. Eh, bai karatu a wajen malami ba. Kun ji ba? Shi yasa in kana karanta jarh wa ta'dili zaka ga duk wannan kace rashin da ake duba sai yara ne. Saboda ba abin da ake yi yanzu ma wanda ya kai na wancan lokacin. Wancan an saddara a littafi an rubuta. Wallahi in kana karanta littafi na Imamu Zahabi, Allah ya gafarta mishi, musamman Siyar A'lamin Nubala ko Mizanul I'tidali, ko ka karanta littafin Al'ibar fi Akhbari Man Abar ko Man Ghabar, za ga Imamu Zahabi in yana tarihi wani lokaci har tsuki yake yana zagi sai ya wuce. Ya kira wani ya ce Dajjal ne, jujal ne. Yanzu kai duk a cikin da'awanka wa ka taɓa kira jujal? To gashi Yahya Al-Ghassani, Abu Hatim Razi, ba Ibnu Abi Hatim ba, na kusa Abu Hatim Razi yake cewa fa adhunnuhu lam yatlib al-ilm wa huwa kadhab. Wanda Abdurrahman ibn Abi Hatim ɗin, Abdurrahman ibn Abi Hatim, shi Abdurrahman dan Abu Hatim ɗin, dan shi yace qala Ibn Junayd sadaqa Abu Hatim. Yace Ibn Junayd ya gaskata babana, yace sadaqa Abu Hatim, yanbaghi alla yuhadditha anhu. Yace bai dace a riƙa karatu ana yin hadisi daga wajen Yahya al-Ghassani ba. Wa qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yake cewa Abu Zur'a kadhaba wa dhakarahu Abu Zur'a yake cewa qala Abu Zur'a, Ibn al-Jawzi yake cewa Abu Zur'a ya ce kazzaba wa dhakarahu Ibn Hibban fi thiqat. Yace kazzab, ya ce Abu Zur'a ta ya ce kazzabu. Muna fahimta? So Ibn Hibban kuma dhakarahu fi thiqat. Ibn Hibban ya ce thiqa ne. Wa qala adh-Dhahabi, wanda Imam adh-Dhahabi yake cewa matrukun, da ya mace shi ce matruk ne a cikin Lisanul Mizan. To kun ji hanya ta farko da wannan hadisin yanzu. Ina so in kawo mana dukkanin hanyoyin ne, sannan sai in rinjayar mana da maganar da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, a cikin littafin As-Silsilatul Hadith Ad-Da'ifa tattare da wannan hadisin. Muna fahimta? Wanda hukuncin wani malami da zai ba hadisin zai iya bambanta, saboda hanyar ya zo wannan da'ifi ne, wannan da'ifi, wannan akwai rawi wanda yake munkari, akwai maturuki a can, akwai kaza, suna da yawa. To idan aka haɗa wasu daga ciki wanda suke da ɗan saisa saisa wajen rauni, muna fahimta, to zai iya tashin shi zuwa alhasanu li ghairi, ba zai zama matacce murus ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu dakata da karatu a nan insha Allah ta'ala. Karatu sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan babu inda ake tarawa, ya halatta mutum ya cire ya bayar, ya ba wanda yake mabukaci. Ya halatta a cire a bayar kafin kwana 3 din, ko kafin kwana 2, ko kafin kwana 1. Kar ya kasance dai mutum ya jinkirta har sai an sako daga sallah. In mutum ya jinkirta aka sako daga sallah, ba zakatul fitr ya bayar ba, sadaka ce cikin sadakoki. Dalilin da yasa ake fidda ita, ana fidda ita ne saboda mabukata a ɗauke musu wahala na bara ranar su ma zama cikin farin ciki, su zama cikin farin ciki da nishaɗi, alal aƙalla abin da za su ci su fi ƙarfin shi a wannan yini. Shine dalilin da yasa ake fiddawa. Na haka tun daga yau ɗin nan mutum zai iya fiddawa ya bayar. Tun daga yau ɗin nan ba a fidda ita a kimance na kuɗi. Misali mutum ya ce bari ya kimanta, tunda zai fitar da buhun shinkafa ne, buhun shinkafa yanzu kuma naira 60,000 da wani abu. Abinci ba ya sauƙi, har ai gwamnatin ma 60,000 da wani abu ne. So tun da 60,000 da wani abu ne, bari cire ya bayar. A ba a yi, tsaban ake bayarwa, abincin ake bayarwa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace.
Mutum ya iya fiddawa har da uwayen shi, musamman idan ba su duniya ko suna duniya?
Kwarai da gaske, duk wanda ke ƙarƙashin kulawar mutum, in ba su ne a sun riga sun a ba yi.
To kuma ƴaƴan mutum waɗanda yake sun kai magidanta ba?
In suna ƙarƙashin shi, in shi yake ciyar da su yau da kullum, sai ya fidda musu. In shi yake ciyar da su, muna fahimta? In sun kai magidanta kuma su suna kwana a ƙarƙashin roof ɗin shi, kuma shi ke ciyar da su, ya ɗinka musu tufafi kaza, to shi zai bayar musu insha Allah. Na'am.
Wani hukuncin matan da kuma mijinta ya mutu?
Hukuncin da
Ita matan mijinta ya mutu. Ita kuma ya za ta yi ta fitar da? Za ta fi da har da yaran ne?
Ƙwarai da gaske za ta fi da hadda na yayan. Wanda ke kula da yara, wanda ke kula da mutane, macen ne ita take ɗaukar nauyi, ita za ta ɗauka. Namijin ne shi ke ɗaukar nauyi, shi zai ɗauka. Ba ma 'ya'yanka ba ne, bawa ne naka wanda kai kake kula da shi, ko mai aikin ka ne wanda ka ɗauko shi kana kula da shi, kana ce da shi, kana sha da shi, kai za ka fidda mishi. Na'am, mafhum? Tayyib.
Zama da ake yi wanda wasu mutane ke faɗi, zaman hutu tsakanin sujada da miƙewa.
Na'am.
Akwai wani hadisi wanda ya rawaito annabi akwai sallar da annabi ya taɓa yi bai wannan zaman ba?
Tsakanin sujjada da miƙewa. Eh to, zaman hutu malaman fiqhu ne suka kira wannan zaman hutu jilsatul istiraha. Yadda al'amarin yake, akwai hadisan da Akwai hadisan da wasu malaman hadisan ko ruwatin hadisan suka ruwaito ba tare da sun ambaci zaman hutu ba, jisatul istiraha ba. Akwai, duk da cewa kuma rashin ambatan a hadisin nasu ba shi ke sa kuma ba za a yi shi ba, saboda a cikin sallah akwai hadisan da aka ruwaito babu tahiyya ta ƙarshe, ba salatin annabi, amma kaga kuma ana yi. Akwai sallar da aka ruwaito babu ambatan azkar da ake a tsakanin sujjadu, babu azkar da ake yi a cikin sujjada, ba azkar da ake a cikin ruku'u, ba azkar da ake wajen kaza, kuma kaga dukkaninsu wajibai ne a cikin sallah. To shi yasa malamai suke siffanta hadisai da suke bayani akan sallah kamar misali haɗa mota ne, kamar mota ce wanda kaga mota kowane part na cin gashin kai shi ne. Akwai inda bakanike riwaya ke tabawa, haka ne? Akwai inda kuma akwai wanda ke kula da harkar taya, akwai wanda ke kula da harkar kaza. To kuma part part din sai an haɗa taya ne, an sa sitiyari, an sa inji, an sa kaza, sannan mota ta tafi lafiya. To kamar misali sallah ne haka. Kowane sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ruwaito abin da shi ya gani ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma akwai hadisan da misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai karantar da wani, sai ya kasance bai faɗi wani abu saboda ya san cewa yana da ilimi akan wani abu. Kamar misali hadisin da ya fi shahara a sallah shine hadisin al-musu salatu, mutumin da ya zo ya sallah yin manzon Allah sallama, manzon Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. To ko shi hadisin bai ruwaito gaba ɗaya, kuma shi yasa sai an tattaro hadisan gaba ɗaya sannan sai a iya fidda hukunci. Yanzu misali hadisi na jilsatul istiraha, Malik ibn al-Huwairith shine wanda ya rawaito hadisi wanda yake cewa idza kana fi witrin min salati lam yanhad hatta yastawiya qa'idan. Cewa manzon Allah idan ya kasance a rako'in mara cikin sallah, to manzon Allah baya miƙewa kai tsaye har sai ya daidaitu a zaune. To kun ga wannan shine asalin hadisin da ya zo na jilsatul istiraha, wanda babban malami Abdurrahman ibn Abdurrahim al-Mubarakfuri a cikin littafin Tuhfatul Ahwazi, wanda yake sharhi ne na Aljami'ut Tirmidhi, sai da ya kawo maka hadisai da aikin sahabbai kusan guda 10 da ya tabbatar da jilsatul istiraha. Hadisi ne ce mutawatiri. Ya kafa maka hujja da hadisin Abu Humaidu Sa'idi, a lokacin yana cikin mutane 10 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkaninsu ya fi su iya sallar manzon Allah. Suka ce kai tashi kwatanta mana. Ya tashi ya kwatanta tun da kan takbiratul ihram din shi har zuwa jilsatul istiraha, daren haka ya zauna yi ta. Da ya idar sallah suka ce tabbas kafi mu iya sallar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
So wanda suke inkarin jilsatul istiraha din sai suke cewa ai manzon Allah bai yi ba sai da ya tsufa. To ka sani bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a shekaru nawa? 63. Ba irin takwarkwashin tsufan nan ya ba. Kuma annabi da ya karantar da Malik dan Huwairith sallah, Malik dan Huwairith da ya rawaito mana wannan hadisin, Malik dan Huwairith shekarun da suka je wajen manzon Allah bai wuce shekaru, yana dan shekara 20 da wani abu, shekara 20 da wani abu. Kuma shi ya rawaito hadisin jisar Isra, kuma ya ce manzon Allah ya ce mishi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da ina sallah. Dan kun ga maganar cewa sai da shekaru suka ja manzon Allah ke da wannan magana ce ta da ba ta da inganci. In sun ce manzon Allah sai da ya shekara kaza ke, to Malik dan Huwairith gashi dan shekara 20 da wani abu, manzon Allah ya ce in zai sallah ya sallah irin tashi. Sannan wasu ke cewa wai da ya je a ai sallar nafila ne na gani na manzon Allah shi yasa. Kuka ce to wannan magana ita ma ba ta da isnadi, cewa sallar nafila na manzon Allah ya gani, domin Malik dan Huwairith sun kwana kusan 20 wajen manzon Allah ne. To ta yaya hankali zai iya sawwara cewa, muna fahimta, zai iya sawwara cewa in sallar nafilar manzon Allah kawai suka gani shi kwana 20 fa, su ba sa fita sallar jami'i? Muna fahimta. Dan haka zama ne da manzon Allah ya tabbata yana sunna, gaskiya yana yi sunna ne, amma ba wajibi ba ne. Amma kuma a sallah fa akwai wanda zai kabbarta sallah ya kasance yana da 1 bisa 10 ne, akwai wanda yake da 2 bisa 10, akwai wanda yake da 3 bisa 10, 4, 5, 6, akwai wanda yake da 10 bisa 10.
Wala yadhlimu rabbuka ahadan. In ka ci duka zai baka duka. In kuma ka zo ma baka da ko sisi, baka da komai a sallar ma, haka mutum zai tashi. Dan haka ba wajibi ne, amma ka sani sallah ana rubuta mutum lada da daraja ne gwargwadon natsuwan shi a sallah. Shi yasa wallahi bari ku ji, kun san wallahi akwai kuskuren da mutane ke wanda ina roƙon Allah sai dai ya yafe mana. Amma in har Allah zai kama mu da wannan laifin, na rantse da Allah mutumin da ya zai tashi bai da ladan komai a sallar shi. Shine mutum ya zo sallah, limami ya kabbarta sallah. Kun san falalan samun kabbarar harama? Kun san falalan limami ya fara karatun Fatiha kana cikin sallah? Wai sai wani ya zo sallah, limami na karatu amma shi ta sa caji yake yi. Ƙoƙarin shi shine ya zo ya makala caji. Limami fa ya fara karatun Qur'ani. Shi yasa me muka ɗauki Qur'ani akan shi? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in manzon Allah suna tare shi ne musu karatun Qur'ani ko hadisi, ya zama suke kaman tsuntsaye na kansu, ko motsi ba su yi. Ina wannan takawanki, ina wannan daraja, ina wannan ladabin? Amma za mu zo wajen tafsiri, za mu zo sallah, wayan mu a kunne. Za mu zo yi, wani yana chat. Za mu zo muna yi, wani kawai a kira shi sai ya tashi ya katse karatun ya je. Wallahi tallahi ba shi daga cikin ladabi na zaman karatu. Akwai malamai magabata da za su zo karatu sai mutum yi wanka, ya sa turare, ya zauna. Kai, akwai daga cikin magabata wanda a cikin garin Madina bai yawo da takalmi. Ya ce ƙasar da manzon Allah ya taka sannan ya sa takalmi yana takawa ba zai ba, saboda girma darajar manzon Allah. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.